Haihi ɓarawo. Me amfani wannan nono da ya sha? Ai ka ci amanar uwarka. Bafulatana mai mutunci mai kima ta haihi ɓarawo ɗan banza. Me amfanin nono da ka sha? Allah ya isa ma uwarka nononta da ka sha. Shegen ɗa. To, shi ma yau kuma an samu wani shi ma bahillace, ɗan jarida ne mai tambaya. Bello Yabo ya ce wai in an kama shi kai ya kawo kuɗi. In ni kama Bello Yabo bai buga ma 'yan uwa ne su kawo kuɗi ba, bai koma yana aji bindiga kamar yadda ya rabu da nonon uwa. Ta ce to ba bisa girma da arziki ka rabu da nonon uwarka ba. Don nonon uwarka da ka sha bai ma amfani ba. Bafilatana uwa ce ba bafilatana ba ce? To bafulatana da an ka sani da kunya da mutunci ta haihi ɓarawo. Me amfani wannan nono da ya sha? Ai ka ci amanar uwarka. Bafulatana mai mutunci mai kima ta haihi ɓarawo ɗan banza. Me amfanin nono da ka sha? Allah ya isa ma uwarka nononta da ka sha. Shegen ɗa. Sannan abu na gaba da ke nuna ba 'yan sa kai ba ne, yanzu zan tambaye ku kunan da tare da ni. Wace hanya nan dai Northern Najeriya nan ne banditry ya yi kamari ko? Da yake yanzu ya watsu ko ina ma, amma dai nan a asali ne. To wace hanya kun ka san 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya? 'Yan sa kai, ba Fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya ta wani gari kun ka san 'yan sa kai sun tare suna kama mutane? Eh? Babu. Suwa an ka sani da taron hanya suna kama mutane? Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ma Bello Yabo yawo Najeriya. Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne. Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su wa ke hana yawo? Fulani, don su ka taron hanya, su ne ɓarayi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai bafulatani adda wannan kirarin. Kai, Fulanci ya yi ƙasa. Allah ka isa ma yaren Fulanci gare ku. Na faɗi koyo zan maimaita. Ni ce ni ban san wata ƙabila wadda an ka sanar ma da mutunci da kunya ba irin ƙabilar Fulani. Haka yake ko na yi ƙarya? Tsakaninku da Allah. Mutum ko da Bayarbe na ko wata ko Inyamuri ne, in dai ya zama mai jin kunya, da wa za a misalta shi? Sai a ce kai ga kanan da jin kunya kawai Bafulatani. To wai Bafulatanin nan ne saboda jin kunya ta Fulani fa. Har manzannin da Allah ya aiko da sako ba su ne fi kowa tsafta ba. Har manzannin Allah suna cin abinci. Amma Bafulatani saboda kunya ba yadda za a yi Bafulatani ya ci abinci gaban mutane. Saboda kunya. Haram ne cin abinci gaban jama'a? Ba haram ba ne, halal ne, amma saboda kunyar da an ka sani ga Fulani. Nan na ba ku labari, na ce wani malami da ni karatu gare, wani malami Bafulatani ya dawo da gona, to ya makara ran nan. Bayan ya dawo da gona, ya shiga gida, ya yi wanka, ya sha fura, ya dawo sai a fara karatu. To ran nan ya dawo makarce, ko da ya dawo mun taru ƙofar gida nai, mu almajirai. Don hakan ga, saboda fullanci, saboda jarumta na fullanci, sai ya kasa shiga gida. Ya ba da kaya ne kawai, sai ya zauna ne ya kama karatu. Muna nan da yake yunwa ba a yi mata fulatanci ita ko. Yunwa kaɗo ce ba ta jin fulatanci. Da yunwa ta burmuƙai sai ya kira yaro, sai ya yiwo kusa ga kunne ne ce ta ya amso mai fura. Da ya amso, ban ba ku labari ba shekarun baya. Da an ka amso mai fura ya sa kai ne cikin riga. Fura hawa ga fura. Ko tsakar kasuwa ba da shan fura. Amma ya kasa shan hura gaba gare mu, sai da ya sa kansa ƙasar riga ya ɓoye, ya ƙare. Ni ci ga ta mallam hura ta fa, hura aka ɓoye, ce kai. Me an ma'anar kai? Ma'ana kai, Bafulatani ka shan hura cikin mutane, ana kallo ne. To ka diba, to Fulanin nan da an ka sani da mutunci, yau suna sun ka da ɓarayi. Yau Najeriya kowace ƙabila ana iya samun ɓarayi, amma tsakaninku da Allah, in an ka ce ɓarayi, wace ƙabila za a fara kawowa? Wace ta yi suna da sata? Fulani. Allah shi isan ma wannan ƙabila ta yaren Fulatanci gare ku. 'Yan iskan banza, mutanen banza. Sannan Bafulatani, wallahi Bafulatani in dai na ƙwarai ne ba surki ba. Na rantsi da Allah, Bafulatani in yayi laifi sai dai a kashe shi, amma ko ina baya zuwa. Mun zauna da su gidan yari ai. Akwai wani da mun ka zauna da Bafulatani da yayi laifi gidan yari.
To nan in ka yi laifi, akwai wani wuri da ake kira single cell cikin gida. Ba wanda ake kaiwa single sai wanda ya zo da warrant na robbery. Ka zo da warrant na robbery, kayan robbery, an kai gidan yari, to gidanka single cell. To sai dai nan kuma cikin gidan yari, in kai yi musu laifi su ma'aikatan gidan yari, sai a yi ma hukunci a ce a kai single cell sati guda ko kwana 3, sati 2, ya danganta ga laifinka. Da suna ƙarewa sai a fito da kai. To shi ne in ka yi musu laifi, shi single cell ba a shiga ta da lumana. Da rashin lumana, da an yi ma hukunci an ka ce a kai single, to ƙananan ododi na nan da buloli su za su yi ma rakiya 160 aka isa single cell. Ran nan sai wani Bafulatani sai ya yi laifi, an kama shi yana sai da sigari cikin gidan yari. An kama shi da kwalayen sigari. Wa ke kawo mai su? Su ododin su aka ba kuɗi suna shigowa da daga da komi ana sai su a gidan yari.